Huɗubar mu tana magana akan ƙarshen zunubi bala'i. Allah kiyaye. Godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan halittu suka tabbatar da rububiyarsa shi Allah, kuma dukkan halittu suka tabbatar da uluhiyarsa, kuma ta shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, tare da alayensa da kuma sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Min duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya isan masa. Ya ku taron musulmai, musifa ba ta afkuwa dole sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗi cewa babu wata musifa da za ta samu mutane face sai da izinin Allah. Wanda duk ya imani da Allah ya shiryar da zuciyarsa. Allah mai iko ne masani akan komai. Ya ku bayin Allah, lalle dukkan musifu suna faruwa ne da isharori da Ubangiji ke yi da kuma faɗakarwa daga wajen Allah ga bayinsa waɗanda suke masu saba masa. Banda wannan kuma aya ce wacce take tsoratarwa, domin mutane su nisanci aikata munanan ayyuka. Ubangiji yana cewa ba mu aiko da wata aya ba sai don ta zamanto tsoratarwa ga masu aikin sabo su daina. Saboda haka ya zama wajibi akan bayin Allah su koma zuwa gare shi kuma su sadar da umarninsa shi Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma su yi istiƙama akan daidaito bisa umarnin Allah da hannuwar Allah tun kafin lokaci ya ƙure musu. Ubangiji yana cewa ina ɗanɗana muku nau'i na azaba wato ta ƙasa ko magaggauciya ta kusa, kafin babbar azaba ta nesa ta zo muku, wato ita ce lahira. Muna yin wannan domin ko za ku dawo gare mu ku tuba daga munanan ayyukan. Ya ku musulmai, hakika lalle Allah maɗaukaki ya sanya ma kowane irin abu da yake faruwa a bayan ƙasa akan sanadi da sababin da ya jawo shi. Sannan kuma akwai abubuwa da kuma suke tafiyar da abubuwa waɗanda mutane ba sa so su ma da sanadinsu. Yi ma Allah ɗa'a da yi wa manzon Allah ɗa'a sababi ne na saukar da ni'ima a bayan ƙasa. Kuma sababi ne Allah zai dawo da mutane ni'imar da da suka rasa saboda sun yi ma Allah ɗa'a, sun yi wa manzon Allah ɗa'a. Kuma zai kiyaye musu ni'imar da take tare da su bacce wacce za a ƙaro musu. Ya ku bayan Allah, saba ma Allah kuma da ƙin biyayya ga manzon Allah da ƙetare dokokin Allah sababi ne na a tafiyar muku da duk ni'imomi da jin daɗi da kwanciyar hankali da kuka sani, da kuma saukar muku da bala'o'in iri daban-daban. Domin shi dama zunubi aikinsa ne ya tafiyar da ni'ima wacce take tare da ku, ya kuma hana zuwan wacce ba ta zo ba. Sannan ya yanke tsakaninku da Ubangiji ya zamanto ba kwa samun saduwa da Allah. Ya ku musulmai, ku kiyayi aikin zunubai da aikin saɓo. Ku ji tsoron haɗarin zunubi da aikin saɓo akan jikunanku da zukatanku. Ku duba kuma ku yi tunani cikin abin da yake bayyanuwa a cikin ƙasashe da kuma al'umma da ƙabilu iri daban-daban. Zunubi yana zamantowa mai rasar da ni'ima ga ɗan adam, mai jawo uquba akan ɗan adam da rashin ruwa da fare-fare da tsada da dukkan sauran wasu abubuwa da kuka sani. Sannan ku sani zunubi yana gadar da mafi girman barna a bayan ƙasa. Sannan yana saukar da nau'o'i na sharri iri daban-daban kuma yana kawo fitintunu da musifu a cikin garuruwa.
Babu shakka cutar da zunubi da ayyukan saƙo suke fararwa akan ɗaiɗaikun mutane da al'umma gaba ɗaya abubuwa ne waɗanda suka kai matuƙa wajen tsananin ƙi, abin da ɗan adam baya son ya rayu da su na daga cutaswa. Zunubi ya fi guba cutaswa a cikin jikin ɗan adam, kamar yadda yake jawo mutuwar zuciya da shigewa cikin wuta. Yana haifar da munanan ɗabi'u a cikin rayukan wato mutane, ya saka gaba da ƙiyayya da jin haushi da sauran munanan abubuwa. Sannan kuma ya saukar da ƙunci da baƙin rai a cikin zuciya, wanda baya iya tattaruwa da samun jin daɗi ko sauƙi tattare da wannan zunubi a cikin zuciyar ɗan adam. Ƙur'ani ya faɗa yana cewa lokacin da kuka karkace sai muka karkatar da zukatanku, suka zamanto ba sa iya muku tunanin amfani ko samar da alheri. Yau mun kai ga cewa mun manta da kawunanmu, hatta alherin da yake gabanmu ba ma iya tuno shi, abin da ke cikin zukatanmu shine sharrance sharrance da kuma zunubai iri daban-daban da mugunta da ƙeta da munanan abubuwa. Mu wannan dukkan su zunubinmu ne suke sadda haddasa waɗannan abubuwa. Ya ku musulmai, lalle fa aikin zunubi da saƙo shine asalin kowane irin bala'i da mutane suke ciki a yanzu, kuma shine maɓuɓɓuga na taɓewar ɗan adam, kuma shine gurin da yake tsirar da fushin Ubangiji da uquba da ramuwar gayya daga wajen Allah. Kuma babu wani abin da yake kore wata ni'ima da Allah ya saukar da bala'i da rashi da kuncin rayuwa, sannan kuma da sallada muku husuma da jayayya da ɗora maƙiya a kan ku, da kawo wasu cututtuka, da kuma yadda musifa take hari hari bayan hari, da abubuwan ƙi da suke faruwa a cikin al'umma wanda al'ummar ba ta so. Face duk waɗannan suna faruwa ne da shu'umci irin na zunubi da munanan ayyuka da mutane suke aikatawa. Ya ku bayan Allah, babu wani sharri a duniya, babu wani bala'i a duniya ko a lahira, babu wata cuta da take cutar da mutane ko bala'i, face sababinsa dai zunubi ne da ayyukan saɓo da ake aikatawa. Ba azabtar da wata al'umma ba da ta wuce kafin mu illa saboda zunubinta aka azabtar da ita. Ba a dirkakar da wasu cikin ƙasa, wasu aka ɗaga garuruwansu aka kwantar da su, wasu ko aka ɗanɗana musu musifu iri daban-daban. Ba a yi musu wannan ba sai saboda sun saba ma Allah kuma sun yi aikin da bai dace ba, suka kafirce ma Ubangiji. A cikin wannan akwai aya ga dukkan mai lura, zai yi hankali ya daina aikata aikin zunubi, domin abin da ya tafiyar da al'ummar farko zunubi. A cikin wannan misalin ɗin na al'ummomin da suka gabata akwai isar da saƙo na shi Allah da kuma tunatarwa ga waɗanda suke masu imani, waɗanda suke da zuciya rayayya, waɗanda suke jin maganar Allah kuma suke aikata abin da Allah yake son su aikata. Ubangiji ya faɗa yana cewa, yana mai bayanin abin da ya sa ya kama su kuma ya halakar da su, ya musu hukuba da azaba iri daban-daban. Ya ce kowanne na kama shi da zunubinsa. Wasu abin da aka yi na tura musu tsakon kwani na bala'i yana sauka daga sama. Wasu kuna yi tsawa ne a garin sai suka narke suka muce akan gwiwoyinsu. Wasu kuwa ƙasar na buɗe na ce duk su faɗa ta haɗiye su, haka nan aka yi ta yi. Wasu kuwa ruwa ne na turo ya dulmiyar da su. Allah ya ce ban yi zalunci ba, su suka zalunci kansu da kansu. Duk wannan ya kasance ne cikin waɗanda suka kafin mu, abin da ya jawo musu shine zunubi. Idan wannan al'umma bata daina aikata zunubi ba, to abin da ya riski waɗancan zai iya riskanta, ko da kuma da wasu hanyoyi na daban da shi Allah zai amfani da su. Allah ya faɗa yana cewa, a ba ni ne na halakar da na farko ba, to ai zan biyo da na ƙarshen, kuma haka nake aikatawa da masu laifi, in ji Allah. Babu wani saƙo da ya bayyana a bayan ƙasa da zai shiga cikin gida face sai ya halakar da mutanen gidan. Babu wata zuciya da zunubi zai shiga ya samu gurin zama a cikinta face sai ya makantar da ita, ba za ta iya gane saƙon Allah ba.
Babu zunubin da zai bayyana cikin al'umma ya yaɗu face sai wannan al'umma ta ƙasƙanta a gaban maƙiyanta. Da zunubi ne Allah yake gusar da ni'imomi, kuma da zunubi yake saukar da azabobi, da zunubi ne yake canza lafiya a kawo cututtuka, da zunubi ne Allah yake janye yardarsa sai ya saukar da fushinsa akan al'umma. Ya ku musulmai, babu wani a cikin al'ummomin da suka gabata wani kaskanci da ya saukar musu, ko kaskantuwa ko wulakantuwa ko raɗaɗi ko uquba ko ramuwar gayya ko fitina ko girgizar ƙasa, ko kuma a sallada musu shugaba mara tausayi ya ta gana musu azaba, a ba mafajirai masu laifi dama kamar yadda muke gani a cikin ƙasa, su yanka wanda suka yanka, su kashe wanda suka kashe, kuma farashi ya tashi ya hauhawa ya kai inda ba a tsammani, ma'aikata su zamanto masu ha'inci, sa'annan laifuffuka su yawaita a bayan ƙasa. Babu inda ake samun wannan sai inda zunubi ya yawa. Ku yi lura idan kuna da hankali, idan ba ku da hankali ku ci gaba da aikata aikin zunubi, kowa zai ji a jikinsa. Ubangiji yana faɗin cewa, shin ba ku gani ba, ni ne na halakar da alƙaryu daban-daban wanda na ba su tamkini a bayan ƙasa, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku raya ƙasa. Na yi musu komai, na saukar musu da ruwa mai bulbula, na sanya gonakai da ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinsu, ma da suka yi zunubi halaka su na yi. Wasu ma hatta tsirran da na ba su suke ci sai na canza su aka mai da su goruba. Mutum yana shan ayaba da lemo da gwaiba da sauran abubuwan jin daɗi, Allah ya ƙwace su ya mayar masa ya ce rinka cin goruba. Allah ya gamu da wahala saboda zunubinsa. Daga ƙarshe ma dirkakar da su muka yi bayan wannan, muka nutsar da su, muka halakar da su, muka fari wasu ƙarni na daban a bayansu. Mu ba mu fi ƙarfin Allah ba, yadda waɗancan ba su fi ƙarfin Allah ba. Menene ma sababin da ya fitar da Annabi Adam daga cikin gidansa da Hawwa'u matarsa daga gidan aljanna, gidan jin daɗi, gidan ni'ima, aka kawo shi cikin wannan duniya mai rana mai zafi wadda sai ka yi noma sai ka nema, mai raɗaɗi da baƙin ciki da komai. Allah ya zo ya ajiye shi a wannan gurin saboda zunubi. Menene abin da ya sa aka halakar da Fir'auna da gonakai da ya mallaka, da mulki da fawa da ƙarfi da yake ji da shi, da ƙarfin waɗanda suke masu mulki da ƙarfin dukiya? Muka tsame shi muka halakar da shi. Me yasa muka dirkakar da Ƙaruna a cikin ƙasa da gidansa da komai da dukiyarsa? Duk muka ce ƙasa ta karɓe shi kuma ta karɓe shi, har yanzu nan yana tajaljuli a cikin ƙasa. Allah ya yi bayanin abin da ya sa ya yi musu waɗannan abubuwa, kuma da ya yi bayanin mun shaida haka cikin littafinsa domin mutane su riƙi wa'azi daga wannan. Allah ya ce mun bar wannan ya zamanto aya mabayyaniya amma ga mai hankali. Ya ku musulmai, dukkan musifa da fararrun abubuwa na bala'o'i da ba a jin daɗinsu ba su zama komai ba illa gargaɗi suke ga musulmai don su koma zuwa ga Allah, kuma wato su koma zuwa ga shi Allah, su koma kuma zuwa ga gyara ayyukansu da kuma mayar da dukkan zalunci da suka zalunci mutane da tsayar da adalci a cikin garuruwa. Zalunci da nisantar shari'ar Ubangiji ba abin da suke sabbabawa sai komawar ƙasa baya da kuma zalunci da kuma halakar al'umma. Allah yana cewa ba mu zamanto muna halakar da alƙariya ba sai mutanenta sun zamanto azzalumai masu zaluntar juna. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah kuma ku mayar da al'amarin ku zuwa ga Allah, ku sallama ma shi Allah tun kafin ya zo muku da azaba. Idan ya ta zo ba ku da mataimaki. Ku bi mafi kyawun abin da muka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fuju'a, alhali ba za ku sani ba. Allah ya yi alkawari, tsarki ya tabbata gare shi, alkawarinsa kuma gaskiya ne, cewa ba zai yi wa mutane azaba ba idan suna istighfari suna tuba. Ya faɗa yana cewa Allah bai zamanto mai yin azaba ba alhali suna istighfari. Ya ku musulmai, Allah ya gaya muku yana cewa shi fa Allah ba zai canza wa mutane ba sai sun canza da kansu. Idan Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin wasu mutane da bala'i, ba wanda ya isa ya kawar da bala'i, wa ba su da wani wanda zai taimake su idan ya kama su.
Ya zama wajibi akan musulmi namiji da kuma musulma mace, kowa ya ji tsoron Allah ya kuma gyara tsakaninsa da Ubangiji, ya kiyaye kafar da Ubangiji ya ajiye shi aka wakilta shi a kanta, kada ya yadda barna ta shigo ta ɓangaren hannunsa ko ta ɓangaren da yake ko ta ƙofar da aka sa shi ya yi tsaronta. Kowa yana da matsayin da zai hana zunubi ya kuma koma zuwa ga Allah. Sarki a gari, a cikin garinsa an ajiye shi akan wata kafa, Allah bai yadda ya bar wannan kafar ta buɗe zunubi ya shigo ma al'umma ba, domin yana lalata al'umma. Baya halatta a gare shi ya buɗe wannan ƙofa ɗin sannan ya shigo wa da mutane barna da zunubai ta yadda al'umma za ta cutu. Minista ko waziri a gari ko gwamna a gari yana kan wata ƙofa daga cikin ƙofofin da Allah ya ajiye shi. Baya halatta a gare shi ya buɗe ƙofar fasadi da barna ya shigo wa mutane da abun da bai dace ba domin su wahala. Hakanan kuma dukkan ɗan majalisa da yake kan doka ko kuma yake tsara doka, Allah ya ajiye shi akan wata ƙofa, Allah bai yadda ba ya kafa dokar da za ta cutar da al'umma ko za ta tsananta ma al'umma. Allah bai yadda ba, shi ma Allah zai matsa masa. Allah bai yadda kuma ya buɗe wata ƙofa ta yadda za a yaɗa barna a cikin al'umma har barnar ta shafi al'umma, ta shafi tattalin arzikin al'umma, ta shafi dukkan wasu al'amura ba. Ma'aikacin gwamnati a keɓance, Allah ya ajiye shi akan wata ƙofa ya hana barna daga ofis ɗinsa. Gwamnati a daulance ta ƙasa, gwamnatin ƙasa an ajiye ta akan wata ƙofa, ba a yadda ta buɗe wata ƙofa ta yadda zunubi zai shigo domin ya zamanto ya samar ma al'umma illa ba. Sojoji masu tsaro da sauran 'yan sanda da dukkan sauran masu aiki suna kan wata ƙofa, haramun ne a kansu su buɗe wata ƙofa ta yadda zunubi zai shigo ma al'umma ko illa za ta shigo ma al'umma. Baya halatta a gare su su aikata wannan aiki, su shigo da fasadi a cikin ƙasa ko su sauƙi. Ma'aikata da aka saka su akan hana shan ƙwaya, haramun ne su bar ƙofa a shigo da ƙwaya don a haukatar da al'umma. Allah tabaraka wa ta'ala ya wakilta su akan wannan kuma zai tambaye su ɗaya bayan ɗaya. Kowane mutum da ka sani a cikin gidansa, Allah ya ajiye shi akan wata ƙofa, baya halatta ya bari zunubi ya shigo kan familinsa ko iyalansa domin kada ya fantsama ya fito daga gidansa ya cutar da al'umma. Baya halatta ya bari ya shiga cikin gidansa. Ɗaiɗaikunmu kowa Allah ya ajiye shi akan wata ƙofa, baya halatta a gare shi ya bar wannan ƙofa fasadi ya shigo mu cikin wannan al'umma ko abin da zai cutar da al'umma. Allah ya shaida mun isar muku da saƙo, ko ku gyara ko kuma ku ci gaba da aikatawa, Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku. Duk musulmin, duk bawan da ya yi watsi da wajibin da Allah ya ɗora masa, ya jefar da laifin kansa yake zargin wani, bai tsaya ya gyara nasa ba, bai toshe ƙofar fasadi ba, so Allah tabaraka wa ta'ala zai yi maganinsa kuma zai sallada maƙiyinsa a kansa, kuma sai ya ci nasara a kansa. Kuma musifa za ta iya sabunsa, kuma Allah zai iya janye masa ni'imar da ya yi masa. Ba mu da ƙarfi, ba mu dabara, sai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, faruwar musifa baya kasancewa tana faruwa sai da abin da mutane suka aikata da hannunsu na ayyukan zunubai da saba ma shi Allah. Daga cikin irin waɗannan abubuwan da suke jawo musifu a cikin ƙasa da kuma al'umma da tattalin arzikin al'umma da lalacewar tarbiyya da kuma dukkan munanan abubuwa da suke faruwa da mu, daga ciki akwai cin hanci da rashawa, akwai kuma aiki da riba, akwai yaɗa alfasha a cikin al'umma da tsiraici da zinace-zinace, akwai kuma wulaƙantar da bayin Allah, waliyai salihan bayin Allah da ake zagi ake ɓatantawa, da kuma watsi da hukuncin shari'ar Allah, da tozartar da sallah, da hana zakka, da son bin son zuciya, da aikata munanan abubuwa da Allah yake so. Ana tozarta su da tozar wato munanan ayyuka waɗanda Allah baya son a aikata su. Sannan kuma da ƙiyayya ga bayin Allah, waliyan Allah. Sannan da yaɗuwar ha'inci a kasuwanci da masana'antu da dukkan ofisoshi na gwamnati, da zaluncin juna da ake yi, da kuma shan ƙwaya da sayar da ƙwaya da dukkan waɗansu abubuwa da cin haramun da ake aikatawa, da nau'o'in dabarbaru da ake fitowa domin a halattar da haram. Mutane suna da irin waɗannan hanyoyi, da shaidar ƙarya da mutane suke yi ko a kotuna ko a tsakaninsu, da rantsuwa ta fajirci, mutum ya rataye alƙur'ani ya rantse da shi kuma ya ƙarya, kuma ya zo ya cuci al'ummar da ya rantsuwa a kanta, da samar da husuma ta zalunci iri daban-daban, Da ɗaga saututtuka na kiɗe-kiɗe da shaye-shayen al'amura da shigar da abubuwa munana a cikin gidajen mutane da kuma tarbiyyar yara akan abin da bai dace ba da zunubai iri daban-daban waɗanda suke bayyanuwa a cikin kafafen yatsa labarai. Sannan kuma da sauƙin da mutane suka yi wajen ɗaukar munanan al'adu su yi watsi da abin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Munanan ɗabi'u duk sun watsu, waɗannan duk su da laifinmu. Sannan kuma mun ɗauki munanan al'adu cikin mazanmu da matanmu su ake aikatawa. Har yaushe zuwa wannan rafkana? Har yaushe muka yi watsi da sunnar Annabi? Har yaushe muka yi watsi da Alƙur'ani? Na'uzu billahi da amincewa da muka yi Allah ya kawo mana makircin da ya tanadi. Mu muka aminta da kanmu, muka amince, muka yadda, muka amince domin mu muke aikata dukkan munanan abubuwan da muka ambata. Kuma mun san cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana. To mun aminta kenan Allah ya saukar da makircinsa da tanadinsa munana da ya akan mu. Saboda Allah bai kasance zai canza muku ba wata ni'ima da yayi sai in kun canza da kanku. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku ji tsoron makircin Ubangiji da tanadinsa da azabarsa. Idan kun kasance kun ji wannan magana, to ga abin da Allah yake gaya muku. Shin wai ku mutanen alƙarya kun aminta Allah ya turo azabarsa da daddare kuna bacci, kun yadda? Ubangiji yana tambayar ku, wai shin ku mutanen alƙarya kun yadda Allah ya turo bala'in azaba da hantsi kuna wasa? Allah ya sake tambaya ce, kun yadda da makirci na da tanadin musifa da nai, kun yadda? Ba waɗanda suke amincewa makircin Allah sai mutane asararru taɓaɓɓu. Shin bai ishe ku ba ne ku shirya daga tafarkin waɗanda muka turo kafin ku? Ai da mun ga dama kuma za mu samar muku da zunubin halakaswa ɗin. Amma an yinke zukatanku, ba sa ji, ba sa gani, kuma ba sa sauraron Alƙur'ani. Allah ya ce waccar alƙaryar ga ta can, ka suranta ta da zuciyarka, waccar alƙaryar ta Lut, waccar alƙaryar ta Samud, waccar alƙaryar ta Shu'aib, waccar alƙaryar duka mun halakar da su kuma mun baka labarinsa. Kuma manzanninsu sun zo da hujjoji a bayyane, amma suka ƙi yin imani. Suka ƙi yin imani. Allah ya ce haka muka yimƙe zukatansu, kuma haka kuma za mu sakan kawo muku da munanan abubuwan da kuke aikatawa. Ku yi wa manzon Allah salati. Allah kai tsira a bisa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah kai mana rahama, kai wa iyayenmu da suka mutu rahama, mazansu da matansu, kai wa malamanmu da suka mutu rahama. Allah ka kyautata halayyarmu da halayyar dukkan musulmai. Muna roƙonka Allah ka saukar da aminci a bisa wannan jiha ta Gombe a keɓance da zaman lafiya da kuma Najeriya gaba ɗaya, ya rayayye kuma tsayayye dawwamamme. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.